Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan mai suna Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafan mu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Wutsiyar Raƙumi, wanda yake zuwa muku a duk ranar Litinin, wanda shahararriyar marubuciyar nan Bilin Abdul ta wallafa. Sunana Umma Aimana. Da ni ne zan da akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Hajiya ya cikin kuka take cewa da Hindatu, "Hindatu, kina nufin Allah ya yi ma baba rasuwa?" "Eh yaya, baba ya rasu tun bayan auren wannan 'yar. Bayan tafiyarki a zuwan da kika yi, baba ya ɗau zafi sosai, ashe iya mace ta tunzuro shi. Sai da Inna Haula ta dawo daga tafiyar da ta yi Katsina, kin san sanda kuka je ba ku iske ta ba. To bayan dawowarta ta ji abin da ke faruwa, ta zo har gida take tambaya ta. Ban ɓoye mata komai ba, na sanar mata. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ita ce ta je ta samu baba, ta warware masa komai har yadda kuka gudu. Aiko baba yayi ta kuka yana da na sanin korar ku da yayi. Tun daga nan ya shiga neman ki, ita kuma Iyami ya sake ta, amma sam ba a dace ba. Har ya kwanta ciwo, kusan shekararsa ɗaya yana jiya Allah ya masa rasuwa. Sai da ya ce ko bayan ransa aka ganki a shaida miki ya yafe miki duniya da lahira. Ke ma ki gafarce shi ke da mijinki." Kuka sosai Hajiya Yaya da Gwaggo Hinde suke yi, sai da ƙyar suka tsagaita. Gwaggo Hinde ta nuna Ummu Kulsum da ita ma ke kukan tana faɗin, "Wannan jikar mu ce, diyar Hassana ce da ta bari, sunanki aka sa mata." Hajiya Yaya ta kalli Ummu Kulsum tana murmushi da zirarar da hawaye a lokaci ɗaya. "Allah sarki, ashe Hassana rabuwar har abada muka yi da ita, daga ita har baba. Na gwada zuwa Dalau ya fi a ƙirga, amma kalaman baba ke hana ni. Allah ya gafarta musu. Ummu Kulsum, zo nan kin ji?" Matsowa Ummu Kulsum ta yi ta shige jikin Hajiya Yaya da ke hawaye har yanzu. Ji take tamkar tana tare da ɗiyarta Hassan. Bayan an sake samun nutsuwa, Abba ya gyara murya tare da jaddada godiyarsa ga Ubangiji da ban haƙuri ga iyayen nasa. Ya ɗora da faɗin, "Ubangiji sarkin hikima, ashe ni ‘yata nake riƙo ban sani ba. Na yi murna da hakan sosai, na kuma ji daɗi. A ƙiyasi, mahaifinmu ya riga ‘yar uwata rasuwa, don haka tana da gadonsa kenan. Dukiyar da ya bari ya zama ni kaɗai ne magajinsa a yanzu. Hakan ya canja, dole za a fidda ma Hassana haƙƙinta a damƙa shi ga ɗiyarta mai sunan Hajiya, tunda ita ce magajiyarta." Ummu na hawaye ta ce, "Ni dai a'a baba, na yafe maka, ganin ku ya fiye min komai." Murmushi Abba yana faɗin, "Mai sunan Hajiya, ai haƙƙinki ne, dole ne kuma a fitar, ke dai Allah ya miki albarka. A yanzu sai mu fahimci duk abin da Allah ya jarabci bawa da shi ba don baya son sa ba ne. Na tabbata kin shiga ƙunci mai yawa sanadin matsalar ki da Fodiyo. To ashe wani babban mabuɗin alkhairi ne ke bibiyar ki. Ƙila da hakan bata faru ba, wannan sirrin ba zai taɓa buɗuwa ba. Har sai mun bar duniya da taban a ranmu." "Wannan gaskiya ne Abubakar. Dole ne mu ƙara nuna godiyarmu ga Ubangiji. Kai ma Attahiru, Allah ya saka maka da alheri, domin girman da Allah ya baka, ka riƙe shi. Allah ya sake baka wuyan ɗauka." Da amin kowa ya amsa, daga nan fa aka ɓarke hira. Zuciyar kowa ƙal da farin ciki. Abba kam ai neman Dad ya a waya ya zayyane masa abin farin cikin da ya faru. Rasa ma me Dad zai faɗa ya yi saboda al'ajabi da farin ciki. A lokacin ya baro gidansa zuwa gidan Hajiya Yaya. Hajiya Yaya sai ƙara zuba masa albarka take yi, domin kyautatawarsa a kan na ƙasa da shi ne da kyakkyawar zuciyarsa ta zama sanadi. Da a ce bai haɗa Ummu Kulsum da Fodiyo aure ba, da duk hakan bata kasance ba. Hajiya Yaya sai kuma ƙarfafa masa gwiwa take akan su ci gaba da zama masu adalar zuciya, domin hakan ba su san alkhairin da zai janyo musu ba a rayuwa. A dai taƙaice ranar sai ta zama an yi wani ɗan ƙwarya-ƙwaryar biki a gidan, don sai dare su Abba suka koma gida. Aka bar Gwaggo Hinde da Hajiya Yaya suna ci gaba da hirar zumunci. Misalta muku farin cikin da Ummu Kulsum ta tsinci kanta a ciki ma ɓata lokaci ne, amma kowa ya ganta ya san yau ɗin nan ta musamman ce. Ga albishir da Dadi ya mata na komawarta makaranta nan da sati ɗaya, Za ta je law school ɗinta ta birnin Iko ta ƙarasa shekara ɗaya da zai tabbatar da ita a matsayin cikakkiyar barista. Sai daren ranar Attahir ya san Aman baya nan, baya garin, ya koma Lagos. Murmushin ƙeta ya yi, don kuwa abin da ya gudarwa zai je ya iske. Da Ummu Kulsum za su tafi Lagos, kuma a gidansu za ta zauna har ta kammala. Su Basir an sha shagalin bikin rantsuwa, ya ci gayu yana ta basarwa sai ka ce shi ne ɗan gwamna ɗin. Dan ma Minal ta kafa ta tsare saboda kar ya ma wata mace magana. Zaune suke a katafaren falon gidansu, ta canja kamar ba Suhailat ba matar Basir, ta kuma cika da girma. Dan bata fi sati 3 da dawowa ƙasar ba ma, tana Germany. Waya take latsawa hankalinta kwance yayin da su mom ɗinta ke kallon labarai. Kamar an ce ta ɗago, sai ta kalli TV, jin dadinta tana kwarzanta bikin rantsuwar da yake shi ma ya je saboda mahaifin Minal abokinsa ne. ‘Yar zabura ta yi tana kuma ware idanuwanta a kan TV. Kan bala'i, Basir! A tare mom da Daddy suka kalle ta tare da cewa, "Basir kuma?" "Ƙwarai kuwa Daddy, wannan Basir ne," ya gama magana a matsayin surukin gwamna. "Daddy, yaran Alhaji Ɗalha nawa ne mata?" "Eh to, kamar guda biyu ne, ɗaya ce kuma ta yi aure shekara kusan 5 da ta shige. Kin san an yi bikin lokacin bana nan, shi yasa ban je ba sai Salman na wakilta." To ai ko lalle Abba shegen nan ne Basir mijin. Ya za ki ce haka Suhailat? Ta yaya kika san haka? "Mom, ko shekara nawa na yi ban ga Basir ba, na gan shi sai na gane shi. Daddy, kana da invitation ɗin bikin?" "Za a iya samu Suhailat, amma fa kin san kusan shekara 5 kenan. Ganin su sai an sha wahala." Daddy, ba zan ji wannan wahalar ba. Zan je na duba inda kake tara invitation card ɗinka yanzun nan. Don rayuwar yarinyar tana cikin haɗari. Na tabbata ita ma ba son ta yake ba. Kamar yadda ya yi min zai mata ya gudu. "Gaskiyarki kuma Suhailat, ki yi dukkan binciken da ya dace. In har shi ne kam ya kamata mu fargar da su." "Insha Allahu kuwa Daddy na. Na gode da goyon bayanka a gare ni. Amma Alhaji, ina ga ya kamata ka san me Suhailat za ta aikata ma yaron nan. Kar tunanin ɗaukar fansa ta saka ta aikata abin da za mu dawo muna da na sani. Ka ga dai bikinta kwana kaɗan ya rage, ni da ma za a bi ta tawa ne, da an bar shi kawai, duniya ai makaranta ce, zai haɗu da daidai shi ne a cikinta." Murmushi Daddy ya yana kallon ta, "Kar ki damu, a duk motsinta zan saka idanu, amma batun a bar shi ma bai taso ba. Dan kin gan shi fa yanzu a matsayin sarkin gwamna, zuwa nan gaba ina kike tunanin zai kutsa? Sannan ba mu san su kuma da wace fuska ya je musu ba. Irin waɗannan idan ba a daƙile su, su ke zame wa al'umma wata babbar fitina yayin da Allah ya ba su wata dama ta mulkin ƙasa." "Eh to haka ne kuma Alhaji, Allah dai ya shiga tsakanin nagari da mugu. Don kuwa yaron nan ya bar mana tabo mai girma, don ma Allah ya taƙaita babu rabon 'ya'ya a tsakani. Wallahi kuwa Hajiya." Yayin da suke tattaunawa, Suhailat na can tana bincike. Ganin za ta wahala kafin ta gani, sai ta ƙyale komai ta fito. Daddy da ke kallon ta ya ce, "Kin gan shi?" "A'a Daddy, wannan zai zama mai wahala. Ga shawara mana." "Ina sauraron ki auta." "Daddy, mu je musu gaisuwar taya murna ta musamman dukkan iyalanka. Ta wannan hanyar ne kawai zan samu haɗa ƙawance da ita." "Eh to kin zo da shawara. Ki bari komai ya lafa zan yi tunani." "Yauwa my sweet daddy na, Allah ya ƙara yawancin kwana." Dariya suka yi shi da Momi, ita kwa ta fice zuciyarta fes. Lallai Basir yanzu ne za a yi karon. Munafiki kenan mai fuskar zalunci, mai kyan ɗan maciji. Dole ne ta nemo abokinsa su Najib, ta hanyar su ta san za ta samu bayani na musamman insha Allahu. Wannan karon kam Baba har gidan Alhaji Abubakar ya zo shi da Inna Harira. Daga can suka ɗunguma zuwa gidan Hajiya Yaya, inda aka yi ta haba-haba da shi, domin kuwa suruki ne. Ya girgiza shi ma da jin labarin nan, duk da dai ya ɗan ji wani abun tun da ƙuruciya game da Hajiya Yaya, amma kasantuwar bata garin sai ya zama komai an manta da shi. Har ƙwalla da ya tuna da matarsa abar alfaharinsa Ɗahara, wadda ashe sunanta na asali Hassana. Kwana 2 da zuwan Baba suka ɗunguma zuwa Lilau su duka gidan, har Hajiya Yaya. Kuka dai ta shashe, ƙalilan ne waɗanda ta sani suka rage a raye, sai waɗanda ta bari suna ƙanana, su ma yanzu duk sun tsufa da yawansu. Nan da nan ƙauyen Dalau ya ɗauki sabon salon labari, su Ummu Kulsum kam an sha yawo, dama tana kewar garin sosai, ta daɗe bata yi kwanaki a nan ba. Komai na tafiyar Ummu Kulsum ya gama kammala, don haka suka baro Dalau aka bar Hajiya Yaya a can. Akan ita fa sai ta more za ta dawo. Sosai take ɗoki akan ganin ta garin haihuwarta.
wadda a da aka haramta mata shigarsa a shekarun baya. Su dai su Ummu Kulsum Kebbi suka dawo suka yi shirin tafiya Legas. Ummu Kulsum a birnin Iko karo na biyu. A wannan karon ma isowar dare suka yi, babu abin da ke fita a fuskar Ummu Kulsum sai murmushin takaici da tuna shekara 5 da wasu watanni da suka shuɗe. Ta shigo garin a matsayin matar cushe, a wannan karon ta bar shi a matsayin bazawara. A wancan karon ta bar sa a matsayin bazawara, yanzu kuma ta dawo cikinsa matsayin mai neman ilimi. Fatanta ta fita a matsayin mai tarin nasarar cikar burin. Maman Ahmad da ke kallon ta ita ma ta yi murmushi tana nuna ma Attahir ita. Murmushi shi ma ya yi kawai, ya tabbata tana tuno waɗancan shekarun ne da suka shuɗe. Ɗaukar su aka zo yi, Attahir da Maman Ahmad suka shiga mota ɗaya, Ummu Kulsum da Bili ma suka shiga ɗayar. Tunda suka shigo barak ɗin Ummu Kulsum ta fahimci wasu canje-canje da aka samu masu yawan gaske. Su Attahir dai suna nan gidansu da ta sani, sai dai kayan ciki da aka canja. Sam hana dukkan tunani mai alaƙa da tuna baya ta yayi tasiri a kanta. Ana ba su masaukinsu ma ita ce ta fara shirin barci, ta kwanta ba tare da neman abinci ba, don sam ba ta jin yunwa. Bili ma dai shirin bacci ta yi, ta zo ta gefenta ta kwanta, suka lula duniyar barci hankalinsu kwance. Washe gari da safe da taimakon su Maman Ahmad ta gyara gidanta tsaf, ya dawo normal kamar yadda take buƙata. Bayan sun kammala breakfast, Attahir ya fita ya bar su suna hirarsu. Kansa tsaye gidan Aman ya nufa da ƙafa, ya sallama a falon da yake tsit babu motsin kowa, ko kaɗan bai kula da Aman da ke zaune a dining yana karyawa ba. Shi ko tun shigowarsa ya gan shi, amma ya ƙi magana, sai ma ya ɗauke kansa da ya yi, ya ci gaba da cin abincinsa. Sai da ya ga Attahir zai nufi bedroom ɗinsa sannan ya ce, "Kai kuma fa?" Juyowa Attahir ya kalli dining ɗin. "Oh, ashe ga gauron nan zaune yana cin girkin ƙato," Attahir ya faɗa cikin jan magana. Sai aka yi sa'a Aman ɗin bai tanka ba. Kujera Attahir ya ja ya zauna shi ma. Su Ajiwa masu guduwa. To laifin da kai ne ya saka ka tserewa ko ko tsoron na kama ka da hukunci? Ko ko tsoron na kama ka ne maka hukunci ko? Shi kansa bai san murmushi ya suɓuce masa ba. Duk yanda ya so ɗaukar zafi da Attahir baya iyawa. Ya ɗago manya-manyan idanuwansa ya sauke su akan Attahir. "Wai kai ba za ka canja ba ne ba?" Dariya Attahir ya shi ma yana kallon sa. "Ajewa, in har baka canja ba, ya za a ni ma na canja? Shi kenan sai ka gudo ka bar mu bayan kuma tare muka je?" "Share kawai Attahir, ya ka baro mutanen Kedin?" "Kowa lafiya yake." "To alhamdulillah, ga abinci." "Wa? Kai ma ka san wannan gangan ne Ajiwa. Ina da mata na zauna ina cin girkin ƙato? Wannan sai ku gauraye. Kai dai ka sani mara mutunci kawai." Dariya Attahir yayi, ya san dai ƙarshen zancen kenan. Babu wanda ya sake magana a cikinsu har Aman ya kammala cin abincin. Suka dawo falo, abin da ya shafi aikinsu suka ci gaba da tattaunawa tare da shirye-shiryen ƙarin girman da ake shirin ƙara musu. Ko da wasa Attahir bai sanar masa da zuwan su Bili ba. Tsawon satin su Ummu Kulsum 3 a cikin barak ɗin, Allah bai taɓa haɗa ta da Aman ba, har ma ta fara zuwa makaranta. Yau ta kasance Alhamis, da wuri Ummu Kulsum ta dawo gida saboda lecture ɗin safe ta yi. Akwai abokin su Attahir Bello, matarsa ta haihu. Gidansu kuma yana maƙwabta da gidan Aman ne. Lokacin da Ummu Kulsum ta dawo daga makaranta, ta iske Maman Ahmad da Bili sun gama shirin tafiya gidan sunan. Ita kaɗai suke jira. Ganin za ta ɓata musu lokaci, sai Ummu ta ce su yi gaba. Ita za ta taho tare da Ahmad idan an ɗauko su daga makaranta. Tafiya suka yi kuwa suka bar ta a gidan ita kaɗai. Wanka ta ta zauna ta ɗan ci abinci. Tana zaune a falo sai ga Ahmad ya dawo. Oyoyo ta yi masa ya faɗa jikinta, yana mai jin daɗin ganinta. Yaron akwai wayo sosai. "Anti, ina su mama?" "Sun tafi gidan su Amadina. Sun tafi gidan su Amadina. Mu ma yanzu idan ka ci abinci za mu Sun tafi gidan suna Amadina. Mu ma yanzu idan ka ci abinci za mu je mu same su." Tsallen murna ya fara yi jin za a je yawo, ita kuma tana yi masa dariya. Wanka ta yi masa ta shirya shi tsaf, ya yi kyau. Sannan ta nufi ɗakinsu. Ita ma ta shirya baƙar jallabiya da aka yi mata ado da farin zane da ya ji stones. Jan ɗan kwalin kawai ta naɗa. Ta riƙe waya da hanky a hannu, sai takalmin ƙafar ta fari flat. Ta yi kyau masha Allah. Kulle gidan ta ta kama hannun Ahmad suka tafi cikin nutsuwa. Tunda ta fito daga gidan, gungun matasan sojojin suka zuba mata ido. Kowa na yaba halittar Ubangiji a ransa. Ita ko sashen da suke bata kalla ba. Tafiyar ta take kanta tsaye, Ahmad na mata surutu tana murmushi. Ba taɓa zuwa gidan ta yi ba, amma Maman Ahmad ta ce ta yi mata kwatance.
Tare da cewa ko Ahmad ta ce wa su je gidan su abokinsa Suleiman zai kai ta, kuma ma ai tunda taron suna ake za ta gane. Tsayawa ta daga tafiyar da take ta kalli Ahmad. "Mai Ahmadi, wai ka san ina za mu je?" "Eh anti, ba kin ce gidan su Suleiman abokina ba?" "Yauwa yaron kirki, ashe baka manta ba kuwa. Mu je to." Ci gaba suka yi da tafiya, kasancewar Ummu Kulsum ta ga da ɗan mutane a wajen ɗaiɗai kuma ga fararen kujeru da ake ta shiryawa, sai ta bi Ahmad kai tsaye inda yake jan hannunta. Duk da ta zauna a barak ɗin ba za ta karar da komai ba, tunda a wancan lokacin ba wani yawo take sosai ba, sai gidan maman Ahmad. Shi ma za ta iya irga zuwanta gidan kuma. Zaune yake a baranda gaban ƙofar falonsa, irin doguwar kujerar nan ce da akan ajiye a gaban ruwa, sai dai wannan mai taushi ce kamar normal kujera. Sanye yake da wando tirikwata na kakin sojoji, sai farar t-shirt. Gaba ɗaya hankalinsa ya tafi ga laptop ɗin da ke kan cinyarsa. Sam Ummu Kulsum ba ta lura da shi ba, sai mamakin ma jin gidan da ta yi tsit babu hayaniya. A ganinta ai bai kamata a ji gidan suna haka ba. Ji tai kawai Ahmad ya ƙwace hannunsa ya shilla da gudu yana faɗin, "Big Daddy." Aman da ya ji muryar Ahmad ya ɗago da mamaki. Sai idonsa suka sauka a kanta. Daidai ita ma ta ɗago don son ganin wane ne kuma Big Daddy. Ina Ahmad ya kawo su ne? Tuni dukkan murmushin da ke shimfiɗa a fuskar Ummu Kulsum ya ɗauke gaba ɗaya. Ɓacin ran ganinsa ya mamaye gurbinsa. Gashi ta kasa janye ƙwayar idanuwansa daga cikin nata. Hakan shi ma ya kasa janye nasa duk yanda ya so. Sai ma zuciyarsa da ke wata irin harbawa da ganin. Fuska ta kuma haɗewa tana janye idanuwanta daga cikin nasa. Ta fara takowa a hankali zuwa inda suke da nufin kama Ahmad su tafi. Aman kam sam ya kasa ɗauke manyan idanuwansa a kanta. Sai binta da kallo yake ƙasa-ƙasa da mamakin ina za ta je. Sam ya lura ba ta da tsoro yarinyar nan. Mayan ƙamshin turarenta ne ya fusgar da shi kusancin da suka samu. Ya sauke wata ɓoyayyar ajiyar zuciya, ina kuma tamke fuska. Ko kallon inda yake Ummu Kulsum ba ta yi ba, ta kamo hannun Ahmad da ke laɓe a bayansa, za ta jawo shi, shi ma sai ya riƙe ɗaya hannun Ahmad ɗin. Kallon kallo suke ma juna, kowa fuska babu ɗigon walwala. Har ƙasan zuciya Ummu Kulsum haushinsa take ji. "Za mu wuce," ta faɗa a kausashe. Banza ya mata kamar bai ji ba, sai da ya shaƙi iska ya fesar sannan ya ce, "Da ni na kawo ki?" Ƙin tankawa ta ita ma ta ja hannun Ahmad kawai. Ahmad da yake turjewa ya ce, "Anti, ni ki bar nan, zan zauna wajen Big Daddy." Hannu ta ɗaga tamkar za ta make shi, har da cije baki. Ahmad da ya tsorata ya ƙanƙame hannun ya Aman sosai. Ba ƙaramin dariya abin ya bawa Aman ba, amma sai ya fuske ya haɗiye abarsa yana kafe ta da idanunsa. "Me yasa kika fasa? Ki dake shi mana." Baki ta murguɗa masa tana wani wulƙilta idanu. Da kaɗan ya rage ta wulƙice da zuciyarsa, don gaba ɗaya ƙofofin gashin jikinsa sai da suka buɗe. Ya haɗiye yawu da sauri yana janye idanuwansa a kanta. Ita kam bata ma san yanayi ba. Sai ƙoƙarin ɗaukar Ahmad ɗin ma da take yi hannu biyu. Sam ba zai iya jurewa kusancinsu ba, don haka ya sakar mata shi kawai. Amma sai Ahmad ya fasa kukan shi fa a nan zai zauna. Bata saurari kukansa ba, ta fice abinta. Idanuwansa ya lumshe, tare da kai hannu ya shafi girarsa. Yana sauke tagwayen ajiyar zuciya. Lallai in dai wannan shine so, to sam bai masa adalci ba, don shi kan ba zai jura ba. Gaba ɗaya ma ji yayi aikin nasa ya fita daga kansa, don haka sai ya tattara kayan ya koma ciki. Ummu Kulsum kam tana fitowa ta ci karo da Bila a ƙofar gidan sunan, ita da wani saurayi. Cikin mamaki ta ce, "Bestie, daga ina haka?" Tsaki Ummu ta tana dare Ahmad da har yanzu yake kuka a ƙasa. "Ki bari kawai bestie, wai don wulaƙanci fa Ahmad ya kama kai mu wannan gidan a matsayin gidan suna?" Bili ta ɗan waro idanu waje tana dariya. "Amma Ahmad, Allah ya shirye, gidan ya Aman ɗin ne ya zama gidan su Suleiman, ai ki bar ni da shi. Yau ba sai gobe ba sai na zane shi da wani kansa tun na haihuwa." Sosai saurayin da ke tare da Bili yake dariya, shi mamaki ma take bashi. Ta dage ita a dole faɗa take yi, amma kuma muryarta tana fita ne a nutse kuma cikin amo mai daɗi. Son Ummu ko kallonsa bata yi ba, ita kam ta yi gaba ta bar wajen. Bili ma dai sai da ta dara tana bin ta da kallo. Don ita tunda ta ji alaƙar da ke tsakanin Ummu Kulsum da ya Aman ta san sun dace. Fatanta kuma komai ya zama normal ta koma ɗakin. Sosai Suhailat ke bincike akan Basir ba dare ba rana. Ta haka ne ta samu ganawa da abokinsa Abdul, da yake dukkansu sun san da zancen rabuwarta da Basiru. Ba su yi mamakin komai ba sai dai canjawar da ta yi musu.
Ita ma sun canja mata ƙwarai da gaske, don gaba ɗayansu sun yi aure zuwa yau. Najib ne ya fara faɗin, "Mu dai a bayan rabuwarki muke jin kishin kishin akan yi aure, ba dai mu tabbatar ba don sam ya ƙi yarda mu haɗu da shi. Sai bayan aurensa da 'yar gwamnan Katsina ta yanzu ne muka bi diddiginsa, har muka san ashe ma bayan ya auri Lubna da muka taɓa ganin su tare, sannan kina amarya, amma ya ce mana ƙawarki ce, ya kuma auren wata yarinya Fanna. A tare ma ya sake su da Lubna."
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.